Baba Suda, Sarkin Labari.
Masu aikin ƙarfi a rana ne suka kuma zata za a yi azumin bana a zafin ranar. Bayan kuma sun haɗa kayansu sun gudu, sai gashi kuma azumin ya zo yau hallin limi ake yi.
Yawwa, suka haɗa ina su ina suka gudu. To yanzu kuma Allah bai kawo ranar ba, sai suka ce za su dawo, sai muka ce a'a, za mu yi mu haka ma.
To waninsu dai ya ce idan ma ranar ta dawo to ta yi can wajen Abuja, wai su ne ba sa aikin ƙarfin kuma gidajensu da AC.
Ƙwarai ma kuwa, ai su gidajensu da AC kuma ba su fiye aiki a rana ba, to ka ta koma can ta fi dacewa da su.
To su kuma masu faskare fa?
A ƙwarai kuwa, na kula da yanayi ya canza.
Shi kuwa wani mai tura kurar ruwa cewa ya yi, ba za a iya biyan Ubangiji wannan sauƙin ba, dan da ana yin ranar wai da robar kunu uku da ƙosai mai ɗumi da yaji in an sha ruwa suke shanyewa.
Mutum zai iya sha biyu ko uku zuwa biyar haka robar kunu, amma yanzu da yake abin da sauƙi muka sha ɗaya shikenan ya ishe mu, ya musa ruwa.
A hannu guda kuma wani ɗan jihar Jigawa mazaunin nan Kano ya ci ɗanyar kasuwa. Kayan miliyan 1 da ‘yan kai ya siyar an ba shi ‘yan na kan kawai ya tafiyarsa.
Ita ce, eh, mutumin ne wanda ya siya mata fenti. A nan ne Jigawa.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, Mande tushen aiki kuma 5 ga watan Ramadana. Amma dai gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Hukumar da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta gargaɗi 'yan ƙasa kan ci gaba da amfani da wasu magungunan ciwon ido da yanzu haka suke yawo a kasuwannin ƙasar nan. Cikin sanarwar da shugaban hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ya fitar, ta ce magungunan Ezrikiya da kuma Delsam na daga cikin magungunan da hukumar ta bayar da umarnin janye su daga kasuwanni. Hukumar kula da aikin hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta yi kira ga masu ziyarar ibada zuwa wurare masu alfarma da su martaba darajar wuraren. Haka zalika hukumar ta kuma yi kira ga masu ziyarar da su rinka kiyaye dokokin wajen ɗaukar hotuna a guraren masu alfarma. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun irin bonanza da garaɓasar da Ubangiji ya saukar wa bayi cikin watan azumin Ramadana.
Salam Baba Suda, wannan abu ne mai sauƙi ai, yawaita karatun Alƙur'ani, salati da ciyarwa. Komai ƙanƙartarsa daga Sagir Saga 'yar gaya. Gaskiya al'ummar musulmi mu dage daga Bebi gwamna garin Malam. Ita kuwa Alawiya Tudun Fulani cewa ta yi, talaka sai ya taiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati da hailala da kyakkyawar magana, dan ita ma kyakkyawar maganar sadaka ce. Allah ya bamu abin da ya fi alkhairi saboda alfarmar wannan wata, sako daga AA Breka. Salam Baba Suda, sadaka a Ramadan to Allah ya ba mu ikon yi daga Liti mai shago shinkafi kura. To masu kuɗi kuna ji fa, da abaka ai gwara ka bayar. In ji saƙon ‘yar Umar Fiyuna Ja'oji. Salam Baba Suda, gaskiya kun yi tunatarwa. Allah ya sa mu dace a wannan watan na Ramadan kuma mu ciyar dan mu kwashi bonanza, sako daga Abba Kima Gurjiya.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda aka yi ta fargaba da ɗarɗar saboda sa rai da hasashen da aka yi ta yi cewa za a yi azumin bana cikin zafin rana. Mutane aka yi ta kururuwa ana kuzuzutawa wai za a sha wahala, don wasu ma har faɗa suke yi, wai o, yanzu a haka za a yi azumin nan na bana gaskiya za a ɗanɗana kuɗa.
Su kuma masu aikin ƙarfi a rana ma wasu har sun riga sun haɗa kayansu sun yi ƙaura, wai hutu za su tafi. Domin dai ga azumi ga rana ga kuma aikin ƙarfi, wai ai abin ya yi yawa, kuma wani ikon Allahn sai ga shi an fara yin azumin har ma an kai guda 5 ana yi babu zafin ranar, don yau ma har ɗan lullumi aka yi. To kaga kenan masu cewa za a sha wahalar azumin a zafin rana an ji kunya kenan?
Ya za ka sa rai abu daga Allah, tunda dai baka san kai zaka kai gobe ba, ai kawai komai ka gani kawai daga Allah ne. Duka abin da baraka karɓa hannu biyu ka gode wa Allah, shine dai kawai mafita.
Wai ya aka ji da wannan kyakkyawan sauyi na lullumi da ake azumin a cikinsa?
Wallahi fa lillahi hamdihi, mun gode wa Allah, Allah kuma ya karo shi.
Lullumin?
Lullumin mana.
Ita ranar fa?
A ita ma kawai daidai da yanda zo kawai ita ma Allah ya karo ta, ya zaka da ita?
Au, ita ma ta zo ranar?
A to idan Allah ya kota ya zaka da ita?
To wani dai daga cikin masu aikin ƙarfin ya ce a'a, gwara dai a ci gaba da lullumin, ita kuma ranar in ta dawo wai te can wajen Abuja, su ne ba sa aikin ƙarfin kuma gidajensu da AC.
Ƙwarai ma kuwa, fatan mu a ci gaba da lullumin nan ma har abada ma. Allah kuwa.
Ita ranar fa?
Eh to, sai ta wajen Abuja ba, tunda sun ne ba su aiki. Nan ba ma buƙatar ta gaskiya saboda yanayin aikin da muke. Ba su gidajensu da AC kuma ba su fiye aiki a rana ba. To kaga in ta koma can ta fi dacewa da su.
To yanzu ku nan baka ganin bishiyoyi suna so, masana tsirrai sun ce su ma da ranar nan suke amfani?
Eh, ai ita wannan ta ishe mu duka.
To yanzu kamar waɗanda suke su kuma sana'o'insu na harkar shanya abu a rana ne ana so ya bushe fa?
Sai su koma Abuja ɗin ranar ta koma can.
To misali wanda shi kuma ya zama a Abujan yake, shi kuma yana da sana'a irin taku fa?
Shi kuma sai da nan.
To wai wasu ma da suka zata za a yi azumin a cikin zafin ranar, har sun riga sun haɗa kayansu wai sun tafi hutu, domin dai ga azumi ga rana ga kuma aikin ƙarfi, wai ai abin zai yi yawa, ka ji mugun fata. Domin dai da kance ta Allah ba tasu ba, bayi za su samu sauƙi, sai gashi ba a ranar. Don haka sai suka ɗauko ‘yan kayan nasu suka dawo wai a karɓe su za su yi.
Sun ce za su dawo ma mun ce a'a, mun isa haka.
Su suwa?
Wayanda suka gudu lokacin da suka yi tunanin za a yi rana. Sai suka gudu, yawwa, suka haɗa ina su ina suka gudu. To yanzu kuma Allah bai kawo ranar ba, sai suka ce za su dawo, sai muka ce a'a, za mu yi mu haka ma.
To wani mai tura kurar ruwa kuwa cewa ya yi, ba za a iya biyan Ubangiji wannan sauƙin ba, domin dai da ana yin ranar da robar kunu uku da ƙosai mai ɗumi da yaji idan an sha ruwa suke shanyewa. Amma yanzu da babu ranar robar kunun ɗaya ma isassa take yi.
Mutum zai iya sha biyu ko uku zuwa biyar haka robar kunu, amma yanzu da yake abin da sauƙi muka sha ɗaya shikenan ya ishe mu, ya musa ruwa, abin ya zo mana da sauƙi. Wallahi inda rana kan gaskiya mutum zai ma iya faɗuwa, kuma in ka zo nan inda da rana ne sai ka jika kanka ko ina da ko ina da saman kanka da hularka da jikinka duk sai ka gama jika shi sannan ka tura kurar ka ka tafi. Amma kafin ka je gida ka bushe kamar ma baka sa ruwa ba. Tunda yanzu wannan inda an ce biya ake ai ba zai yiwu ba, ba wanda ya isa ya biya wannan. Allah ne Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan abun ne.
To su kuma masu faskare fa?
A ƙwarai kuwa, na kula da yanayi ya canza. Aikin zai kasance dai za a canza yanayi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To dai Baba Suda, kamar yadda aka saba cewa ya yi da an shiga fargaba saboda hasashen za a yi azumi cikin zafin rana, amma kuma sai gashi Allah ya kawo sauƙi dan yau har limi aka yi. To koya abin yake a ɓangaren masu aikin ƙarfi irin su faskare da tura koren ruwa? Bashir Suleiman Ayuba, da saƙonka za a fara, kake cewa to alhamdulillahi, Mu dai kafintoci abin yana ta zuwar mana da sauƙi. Yayin da Hafsat Garba Rantan take cewa Baba Suda, gaskiya su ma bisa ga dukkanin alamu za su samu sauƙi. Baita Abakar Dutse ya ce Allah sarkin daɗi kenan, dama ai shi yasa aka ce kana taka Allah na tasa, kuma ta Allah ita ce gaskiya. Mariya ‘yan Maliyu take cewa hakika Allah shine mafi girma kuma mai jin kan bayansa, wannan kaɗai ya isa mu gane ibadar azumi ibadar Allah ce. Yayin da Mudassiri Nusa yake cewa kai dai bari Baba Suda, lamari na Allah haka yake, don kuwa Allah shine gatan kowa. Muhammad Abdullahi ya ce kuma fa ku ji abin da kuka ce, faskare tura koren ruwa, wannan kam ai sai dai sauƙin Ubangiji kawai, amma dole azumi zai musu wahala. Za mu gani da ra'ayin Adam Ma'azu Tambura ke cewa to Baba Suda, mu da ɓangaren mu na Tamburawar yamma abin alhamdulillahi, duba da wannan yanayi da Allah ya kawo mana na sauƙin zafin rana. To masu sauraro, wasu daga cikin sakonnin ku kenan da kuka aiko mana kan wannan maudu'i Baba Suda ya buɗe a wannan rana.
To sannu da ƙoƙari mai dala, mun kuma tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani ɗan Jigawa ne mazaunin nan jihar Kano, ya ci ɗanyar kasuwa kayan miliyan 1 da ɗoriya aka yi zargin ya siyar, an ba shi iya ‘yar ɗoriyar kawai ya tafiyarsa. Domin jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa har ma an canja mata fenti a Jigawan. Su kuma su kwamandan bajilante Adamu Abubakar Fiya-fiya da aka kai musu ƙorafi suka bibiya suka kama.
To, kai ya sunanka?
Sunana Ali Yahaya, mutumin Jigawa ne amma na zaune a Kano. A daidaita ne wata mata ta bani na dinga aiki da ita, to kuma shi abokina ya zuga ni muka gudu da ita muka sayar.
Nawa kuka sayar da ita?
450,000.
To me ka ce wa matar da?
Na ce mata tare aka ƙwace.
Kuma tare kan aka ya ƙwace?
A'a.
To wannan adaidaitan da muka je muka samu ita ce wannan?
Ita ce. Eh, mutumin ne wannan ya siya mata fenti.
Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu tarkata su kuma mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda.
To Allah Ubangiji ya kyauta amu, kuma yanzu za mu je ga sabon fannin azumin ‘yan dagwai-dagwai tare da mai ‘yan dagwai-dagwai ɗin Ma'azu Musa Ibrahim.
To sauran ɗinki, Hausawa dai suna cewa da gwaji jirgin sama ya tashi, kamar yadda da gwaji yaro yakan fara azumin watan Ramadana har ya kai matsayin babba mai yin azumi cikakke, domin mafi yawancin yara da hakan suke farawa.
Jiya na ɗauka kuma na karya, amma yau na yi ban karya ba, ya bani wahala. Sunana Hajara Muhammad daga Kwanar Jaba.
Sunana Hamza Abdullahi daga nan unguwar Ammaliki. Ni dai azumi na ban karya ba, saboda in na karya kamar na kashe mutum ne.
Azumi ko ɗaya ban yi ba, amma zan fara gobe. Bayan ga yalwa a ɓoyewa, zan ji tsoron Allah. Hankuli ne Abba Jagon daga Dawakin Kudu.
Sunana Fatima Bashir daga Gaida. Ni dai wallahi azumin nan yana min daɗi. Ankul idan na kai huɗu kuma wallahi ina cin kayan daɗi.
Sunana Rabi'a Kamal Sani daga Maidile. Ni dai yau idan na kai azumi na biyu. Amma azumi na farko na ji wahala. Yanzu ba na jin wahalarsa, na je na yi wanka na ji daɗi.
To nan dai wata matashiya ce da ta kammala yin tatata a azumin har ta fara cikakke, ma'ana tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. Ta ce ga yadda mahaifiyarta ta fara koya mata azumin watan Ramadan ɗin.
Ana cewa ne na yi rabi yau, gobe na yi rabi. Kuma a cikin rabin nan fa da nake yi, tsakar rana wajen ƙarfe 2 lokacin sai na yi sahur, sai na ɗora da azumi na. Kuma ana ce min irin mangwaro ba ta karya azumi, ruwa da dai irin abin da ba a dafa ba. Sunana Hafsat Ibrahim Dalawa, ina zaune ne a ƙaramar hukumar Tudun Wada Ɗan Kadin. Ina wa Baba Suda fatan alkhairi, sai da safe.
To a nan gaba dai za a ji mu da dabarun koya ma yara azumin daban-daban da ma kuma yadda yaran suke aiwatar da shi. Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
To ga kuma ci gaban rahoton girki da muka faro shi ma a wannan azumin tare da Aisha Ibrahim Abdul.
Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata mun fara kawo muku yadda ake yin girke-girke kala-kala a lokacin azumi, musamman ma a lokacin buɗe baki. Kuma muka ce za mu ji ko shin a wannan lokacin na rashin kuɗi a hannu ana yin kala-kalan girkin? Ga dai abin da wasu daga cikin maza masu kawowa a girka ɗin suke cewa.
Gaskiya ba kamar shekarun baya da sun ka wuce ba, saboda shekarun baya idan kin ka duba akwai abubuwa available haka, kaya na sauƙi.
Su ma matan da ake kawowa su sarrafa ɗin sun ce a wannan shekarar fa sai dai godiyar Allah kawai.
Ai ba wannan canje-canjen, ana samun dai abin da baki zai ci, a dama kunu a haɗa da haƙuri. Amma batun canje-canjen nan wallahi babu shi a wannan zamanin.
A gaskiya a wannan lokacin kam abin da ya kamata, abin da aka kawo wa uwar gida kawai ta yi amfani da shi haka ta yi haƙuri, saboda dama rayuwa haka take, canji canji ne, wata rana sai labari.
To ko shin idan an samu wadatar an yi girke-girken ana iya cinyewa a lokacin da aka sha ruwan? Za ku ji mu ɗauke da batun a cikin shirinmu na gaba. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To shi ma dai jakada Adam Abubakar Indallahi shi kuma ɓangaren faranta wa juna tsakanin ma'aurata ya duba a wannan azumin Ramadana.
A yayin da al'umma kowa ya tashi tsaye wajen ƙoƙarin sanya farin ciki a zukatan jama'a a wannan wata na Ramadan mai albarka, su ma ma'aurata da dama sun ce da su za a ci kasuwar. To amma sai dai ko su ma'auratan me ya sabo a wajen su? Wasu magidanta sun ce damar su suke sakawa uwar gida ta girka duk abin da suke so, kuma su dawo su ci suna jin daɗi.
Yawanci suna fi bawa zaɓi, in dai babban abin da nake so a yi abin da cewa su tunda su ne majority suke da sha'awarsa, ni dai nawa in na zo in samu na tara an yi shine babban biyan buƙatata.
Su ma matan sun ce zagewa suke yi su yi musu mai daɗin gaske idan sun ci har suna suɗa kwano, kuma su ma sun ce idan mazan sun ce ga abin da suke so sai su haƙura da nasa san ran su yi musu abin da suke so, duk dai don farantawa juna cikin Ramadan.
Mata da maza sai an haɗu an yi haƙuri ga baki ɗaya saboda a ci ribar rayuwar zaman duniya.
Yanzu shi abin da yake sha'awa kawai a ci tuwo, ke kuma sha'awa ki a ci shinkafa. Za ki yi haƙura ne da cewa ai na san ko kuma dole na ki da
A'a, sai a haƙura abu namijin saboda shine shugaba.
A nan gaba za a ji mu da sabuwar gabar faranta wa juna a tsakanin ma'aurata da ita ma take ɓanta da watan azumin na Ramadan. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To yanzu kuma sai ‘yar mutan Bakori da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin jarumin barkwancin nan Ali Artwork da aka fi sani na Badagwal, wanda ya bayyana manyan dalilansa na komawa gidan siyasar Kwankwasiya, na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. An dai hango Ali Artwork ya koma gidan siyasar Kwankwasiya ne bayan da suka ci zaɓe. Madagwal ya kuma ja hankalin magoya bayan Kwankwasiyar da ke sukar dawowarsa, inda ya ce hakan ya saba da siyasa, bai kamata a ce suna sukar dawowar shi ba, illa ma dai su maraba da shi. Ko da aka tambaye shi game da kalaman da ya a baya, ya ce wannan salo ne na siyasa da kuma raha, amma shi ba cin mutunci yayi ba. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, dama ai haka siyasa take, yau ga wanda suke mulki, gobe kuma kaga an koma wurin wasu, to Allah ya kyauta. Wasu kuma suna cewa ikon Allah, yanzu ba kunya kuma sai ka kwashi kafa ka ce ka koma can. To Allah dai ya kyauta, ya sa mu rinka abin da hankali zai ɗauka. Labarinmu na gaba kuma shine wanda hukumar kula da aikin hajji da umara ta Saudiya ta yi kira ga masu ziyarar ibada zuwa wurare masu alfarma da su martaba darajar wuraren, sannan kuma su bi dokoki wajen ɗaukar hotuna. Hukumar ta ce bai kamata masu ziyarar ibada su bige da ɗaukar hotuna a maimakon mayar da hankali kan ibadar da ta kai su ƙasa mai tsarki ba. Haka kuma hukumar ta gargaɗi masu ɗaukar hotunan da su guji haɗawa da wasu mutanen a cikin hoton nasu ba tare da izinin su ba. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai dama irin wannan abu na ba mu mamaki, sai kaga mutane sun je ibada amma kuma su ta hotuna suna sakawa, ko me yasa suke hakan? Wasu kuma suna cewa ai daman wasu so suke kawai a ce sun je, kai da ka je ibada ai sai ka yi ka ajiye a wayanka, amma ba ka yi ta sawa mutane duk abin da kai ba sai sun gani. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta gargaɗi cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a faɗin wasu jihohin ƙasar nan. Hukumar ta ce mutane za su ji sauyin al'amarin a tsawon lokacin da za a kwashe ana tsala wannan zafin ranar.
Jihohin da za su fuskanci irin wannan zafin rana sun haɗa da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Taraba da Adamawa da Oyo da kuma Kwara. Sai kuma birnin tarayya Abuja da Nasarawa da Benue da Bauchi da Gombe da kuma Borno. Wannan labari shi ma yana siyawa a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to Allah ya sa mu ga wucewar shi lafiya. Wasu kuma na cewa wai to ai gwara da muka sani da wuri, kun ga mu da muke waɗannan jihohin ai sai mu bar jihar mu koma wasu maƙotan daga baya ma dawo, amma ga azumi ga rana, Allah mun gode maka. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.